Labarin mutuwanmu, ku yi mana addu'a, ku roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu.
Sheikh Abubakar Giro Argungu fitaccen malamin addinin Musulunci ne daga jihar Kebbi. An haife shi a ƙaramar hukumar Argungu ta wannan jiha wadda ke arewacin tarayyar Najeriya. Sheikh Abubakar Giro ya sami ilimin addinin Musulunci tun yana ƙarami. Ya fara ne da tsarin ilimin zamani wanda ake kira tsangaya a harshen Hausa a yankin arewacin tarayyar Najeriya. Sheikh Abubakar Giro ya shiga makarantun almajirai na cikin gida, inda ya ƙware wajen karatun Alƙur'ani da sauran littattafai. Sheikh Abubakar Giro ya je ƙasashen ƙetare da dama domin neman ilimin addinin Musulunci da kuma koyarwarsa.
Ya Abdallah, ya Amatallah, ya Algani, ya Alfaqir, ya As-Sahih, ya Ad-Da'if, ya rajul, ya mar'a. Za a tashi gaban Allah, za a yi muku shari'a, Ubangiji ba zai zalunce ku ba.
Wannan mashahurin malami ya samu nasarar zama ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a arewacin tarayyar Najeriya har ma da ƙetare. Sheikh Abubakar Giro Argungu shi ne sakataren ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wato JIBWIS, wacce ta zamto ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyin addinin Musulunci a arewacin tarayyar Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma an yi ittifaƙi cewa ya ba da gagarumin gudunmuwa har lokacin da ya koma ga mahaliccin shi.
Ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, gaggawa ne kawai, amma lokacin mutuwa yana zuwa. Gaggawa ne, wala Allah kuma Allah yana cewa suratul Nur: la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kar ku yi zaton ya zama sharri gare ku, amma dai alkhairi ne. Don haka an tunatar da ni cewa fa ina mutuwa fa, komi ta daɗe.
Wannan shahararren malami, wato Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci wanda ake kira birni da ƙauye domin su ba da karatu da wa'azoza da lakca-lakca na addinin Musulunci domin ilmantar da al'umma da kuma ba da nasu gudunmuwan don haɓaka addinin Musulunci a ƙasa baki ɗaya.
Ba haka tunani ba haka bane, tunaninka ba haka bane. Inna madha
بل تكذبون
tukazzibuna bidin, bal tukazzibuna bidin. Kuna ƙaryata addini, kuna ƙaryata sakamako, ba ku yadda da tashin alkiyama ba.
An yi ittifaƙi cewa Sheikh Abubakar Giro Argungu na ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautata ma zato a cikin malaman da muke da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, domin kuwa ya sha bayyana taƙwa da tsoron Allah a wa'azoza da karatuttukan da yake gabatarwa ta ƙasa da jiha-jiha a ƙasar nan. Ya sha faɗi cewa yana neman afuwa ga al'ummar musulmi, kuma yana roƙonsu da su taya shi addu'a bayan ya rasu.
Labarin mutuwanmu, ku yi mana addu'a, ku roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu. Ba mu da matsala yanzu a duniya wadda ta wuce ƙaƙa za mu mutu. Na biyu, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu ya karɓi ayyukanmu. Wallahu a'lam.
A ranar Laraba, wato 27 ga watan Safar, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ta zamo daidai da 6 ga watan 9, wato Satumba, shekara ta 2023, Allah ya kira wannan babban malami izuwa gare shi. Al'umma ta koka matuƙa sakamakon irin gudunmuwan da yake bayarwa ga al'umma baki ɗaya. Mutane ta ɓangarori da dama sun miƙa ta'aziyyarsu, kuma jana'izan wannan babban malami ya tara mutane mabambanta daga sassa daban-daban na duniya baki ɗaya.
Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro Argungun, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yi wa zuriyarsa a bayansa albarka, Allah kuma ya sa shi a jannatin firdausi.
Allah muna roƙon sai sa cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani.
To sai mu ce Allah ya mishi rahama, mu kuma ya kyautata namu baki ɗaya. Amin.